Mu je daga na farkon ma, ita soyayya kafin auren. So gaskiya akwai babban ƙalubale wanda ke gaban iyaye, saboda iyaye suna da muhimmiyar gudunmawa da suke badawa wurin irin shiga taɓarɓarewa irin wannan abubuwan. Saboda abin da ya sa na faɗa haka, kaga daga lokacin da saurayi ya zo wurin mace, daga lokacin da ya zo a ina tunanin ya ganta ne sai da ta girma. Haka ne ko ba ka ba ne?
Bayan iyaye sun gama hidima da ita.
Yawwa, iyaye sun riga sun gama hidima da ita.
Na'am. Mm.
To a wannan lokacin sai ya zama da cewa shi ya gani yana so.
Na'am.
To ka gani kana so, me ya kamata kai? Abin da ƙalubalen da ke gaban iyaye na farko shine, daga lokacin da Allah ya azurta ka da ɗiya mace har ya zama da cewa ta girma ta kai munzalin da wani zai iya zuwa ya neme ta, to tun daga wannan lokacin zaka fara taka mata birki akan wasu abubuwa. Wance kin ga yanzu kin kai lokacin da ya zama da cewa ta iya wa saurayi zuwa wurinki, to kar ki saki wani saurayi ya baki abu ki karɓa. Shine doka na farko da zaka fara kafa yarinyar ka, tunda ai Allah bai hana ka ba har ta girma ko?
Na'am.
To kawai har gwara ku lallaba ku ta tafiya haka.
Mm.
Ko ba ka ba ne? Kuma ai wannan duk bai halasta ba Alaji.
Da irin hisan da ake bawa kenan zo taɗi. Na'am.
Duk wannan bai halasta ba.
Mm.
Shi dan kawo mutum alkhairi ba wani abu ba ne, ka gane ko? Amma maganan ka ɗauki wani abu ka ba da, ka ɗauki wani abu ka ba da, ka gane, duk wannan bai halasta ba.
Dan ka je taɗi. Mm.
Dan tsakanin Allah ni kaina ka gan nan ina ɗaya daga cikin abin da ƙannena duk sai na ja musu, kar ku saki, kuma na jawo iyayenku ne, saboda ai ya zama ka san irin wannan koda ka ɗau mata koda ka yi tsakaninka da yaran, to ya zama cewa su ma mata sun ba ka haɗa kai da su, saboda suna da gagarumin gudunmawa da za su ba da a wannan lamarin.
Mm. Sun ba da gudunmawa. Na'am.
To irin wannan ya zama da cewa sai yake kawo taɓarɓarewa abubuwa. Na zo yarinya ta ta girma kawai na sake ta saka ka ba kwaɓa ba komai. To kaga daga lokacin da saurayi ya zo irin wannan zai ta mata hidima, zai ta mata hidima, ana kawowa ana karɓa, ana kawowa ana karɓa, sai ya zama da cewa kuma ka zo an zo abun bai yiwu ba, ya zo yana to kaga yawa.
Da ƙarshe an gano akwai wani abin da dole auren nan ba za a iya yi ba. Na'am.
Kuma wani zubin ko ba wai ana ganowa kan ba ne, wallahi kwaɗayi ne ga iyaye. Saboda ta iya yiwuwa wani ma an riga mai alƙawarin, kuma kai ga wannan ka zo kai mai ba da ne kuma an karɓe ka. To irin wannan abubuwan idan ta kai M ɗin da dole za a iya cewa za a iya samun matsala idan ba a yi da wanda aka yi alƙawarin ba, to sai ga shi wannan wanda ya kashe kuɗin an ce ya haƙuri. To shi sa tun lokacin da daga lokacin da Allah ya baka ɗiya mace har ta girma ta kai munzalin da saurayi zai iya fita wurin ta, zai iya zuwa wurin ta ta fito, to tun daga wani lokacin gaba ya kamata ka fara ja masa kunne, kana jawo iyaye mata kunne kuma kana jawo yarinya kunne. Kar ki yadda wani saurayi ya ɗauko abu ya baki, ni ban Allah bai hana na baki ba, daidai gwargwado ina baki. To irin wannan yana kawo sauƙi. Ko da za a zo da takardar ba za a zo da ita doguwa ba. To ai magana gaskiya ne.
To lissafin barin ba zai yawa ba.
Eh, lissafin ba zai yawa ba, saboda ai kaga mun in baka manta mun faɗa ai mun ce akwai ɗan ihsani tsakaninka da abin nan.
Na'am. Mm. Na'am.
Ɗan ihsani wannan shi sai kamar wani gagarumin abu ya zo ko sauka ko wani ɗan babban al'amari dai haka.
Na'am.
To kaga irin wannan dama da wacce kaban in sai da ko da yaushe a ce in ya zo zai ba da, ko yaushe in ya zo ya ce zai ba da, kaga dan wannan bai taka kara karya ba. Ko da ya zo ya ce zai yi gori, in ma a misali zai yi gorin kai tsaye abin aka auna shi a ma'auni za a ce to wannan ai ba wani abu ba ne mai wanda ya taka kara karya. Amma ya zama da cewa an zo ana wa iyaye lissafin da ko da sadakin yarinya ba zai fita daga wannan yanayin ba, kaga ai tsakanin da Allah akwai sakaki a ciki, wanda dole iyaye ya kamata su shiga cikin hayyacinsu, mu cire kwaɗayi a ranmu, abin da ya kawo mu kawai mu yi shi.
To kana kallon abin kamar ɗaya, tunda yanzu kusan rayuwar ta riga ta zama wani iri, ana kallon akwai zamani da kilan yanzu katin waya da sauran abubuwa irin wayannan abubuwan da saurayi ya yi bushe iska ya ce bari in tura ma yarinya dan katin waya ta dan kira dangi ko ƴan wani abokan arziki. Duk irin wayannan abubuwan za a yi sa su a cikin jinsin hana mace ta karɓa a hannun saurayi, duk da shi aniyar yi da kansa ya ce gashi ya bayar a matsayin ihsanin zance na soyayya da sauran abubuwa irin haka.
Ka san da yawa ko mukan baro shiri tun rani ne.
Na'am.
Daga lokacin da saurayi ya sai katin waya, kati kaga dai kati ba wani abu ne, Allah na tuba astaghfirullah, ya fara siyan wa yarinyan ka kati.
Na'am.
To tun daga wannan lokacin ya kamata hankalinka ya tashi kai ubanta. Saboda su mata suna da rauni. In dai zan baki zaki karɓa. To irin wannan lissafin yana nan yana rubuce a cikin takarda.
Na'am.
To kaga sai ya zama da cewa kawai ɗaukan matakin ma kar a baki ki ansa. Kar a baki ki ansa, kar in ji kar in gani. To in ka tsaya tsayin daka a gidanka sai ga irin wannan al'amuran ka samu sauƙi a cikin su.
Amma daga lokacin da ya zama da cewa a kawo kati a karɓa, a ɗan je jambaki, hoda, waya da sauransu ana siyowa, in ka gani baka taka birki, tsakanin da Allah akwai fitina, babban fitina. Idan ba a zo an kawo ma doguwar takarda a ɓata ma yarinya. Saboda ai duk in zaka karɓa ɗin nan, to akwai rauni da zai dinga shiga ciki. Wani kuma zai zo ma ba da fuskan ma tsakaninsa da Allah auren yake so ya ba. To irin wannan al'amurorin su ne suke bi su jagule su jagule. Kaga an saurayi bai zo ba, daga lokacin da ga ya dan fara so in saurayi ba tsakanin shi da Allah ba ne, kai a matsayin ka na uba ai zaka sani. Kuma daga lokacin da ka gani, raba shi da yarinyan ya fi komai sauƙi. Amma idan ya zama da cewa tana jin garɗin abubuwan da yake ba tana karɓa, to ko da ka zo ka kawo mata wani a misali, shi din abun bai yiwu ba, ka zo ka ce to ka bata dama ta canza wani, sai ta canza wani kuma wanda bai mata irin wani abubuwan, kaga fitina ta zo. To kawai mu cire kwaɗayi, mu cire kwaɗayi, dan da yawa wasu iyayen ma samarin suke ba 'ya'yan wallahi a kai musu kuma su karɓa. To kaga ina aka je?
A ce a miƙa ma mama a cikin
Tintini kina karama baki kawo na karɓa ba, wai sai da kika girma ina gab da lokacin da zan aure da ke, wai sannan wani abu ɗan ƙaramin abu ya ruɗe ni.
Na'am.
Shekara nawa ne? Daga lokacin da yarinyar ka ta taso, tana tasowa, tana tasowa, tana tasowa, ta yi wuta a misali tana shekara 16, 15, duk kai kake ɗaukar ɗawainiyarta. Inda an je inda ga baki ɗaya saurayi zai shiga inda zai dinga ɗan ba da gudunmuwar shi, a ce tana shekara 17, 18. To shekara 17, 18, duk abin a dai fatan ka dai a inda kake so a rai. Daga lokacin da aka ce an je shekara 17, 18 ɗin, ai kai burin ka aurar da ita. To shekara ɗaya ne fa kawai, tuntuni baka bani wani abu ba, sai a shekara ɗaya zaka zo ka kuma in tsaya ina kallon ka. Wannan tsakanin da Allah dole iyaye sai sun shiga taitayin su. Kuma kaga a kai ga auren ma, a kai ga auren dole iyaye sai sun shiga taitayin su. Yana da kyau ka san waye zaka ba yarinya. Tun daga wannan lokacin waye ya zo wurina yana neman ƴata ma tukunna. Kaga to wani hanya zaka bi ka cire nagari, ka cire bara gurba a wurin ƴaƴanka, duk ka san hanyoyin da zaka bi. Ko ba ka ba ne? In dai kai tsayayyen uba ne. Lokacin da kaga yarinyar ka tana fita tana fita, kana kallo, ai dole kana monitoring me yake faruwa. Kana monitoring me ke faruwa, kana kallon ta da wanda bai dace ba, tun kafin abin ya nisa ka taka birki. Saboda akwai mutumin da za a gan shi a riga, ko ba ka ba ne?
Mutum ne.
Mutum ne a riga. To don gujewa faɗa irin wannan, mutum ya zo ya aure ka ji ana cewa ai cokulan ni na siya da wayewa da sauransu. Duka duka ka bi hanyoyi da ya dace. In ka bi hanyoyi da ya dace, in Allah da irin wannan abubuwan ba za su rinka faruwa ba. Saboda idan ka kalli irin wannan yana faruwa ne sakamakon wallahi duka ɗaya ne. Ina da yarinya ta girma tana buƙatar aure, kuma ban da wani hali sosai wanda zan mata gagarumin gudunmawa. To me ya kamata in yi? Sai in yi daidai gwargwado iyaka iyawata. Haka ne ko ba ka ba ne? Sai in yi daidai gwargwado iya abin da Allah ya hore min. Zan kira ka saurayi in ce ma wani, kana neman yarinya ta, to magana ta domin Allah ni nan ba gidan ƙarya ba ne. Kuma nan har ga Allah ba wai ina da hali ba ne yanda zan yi yanda kake so.
Na'am.
Daidai gwargwado zan yi. In kaga ka shirya kana da buƙata ai auren nan, ai auren nan, amma daidai abin da Allah ya hore min shi zan kawo. To daga lokacin da kai wa saurayi wannan bayanin, kuma shi kanshi ka nuna tausaya mai a gagarumin hidimar da ke gaban shi, to wallahi ba zai taɓa cin mutunci aka ba. In ma ya ci mutuncin yarka, duniya ya ta zage shi. To kai dama me kake buƙata? Kai kana bukatan ayi yau ya zama da cewa ka kamanta iya daidai gwargwado yanda wasu ne za su zo suna yaban ka, ba kai ka yaba kanka ba. To shi sa ake son daga lokacin da aka ce an zo neman yarinyar ka, ka duba wane ne. In har ƙarfin ka bai kai na kamata gagarumar hidima ba, sai ka ce to saurayin nan ku fahimci juna da shi, wani eh ina son zan aura ma da yarinyar nan, an kai lokacin da tunda na ga soyayya ku ta yi nisa, amma tsakani da Allah ni ba mai hali ba ne, ba hali gare ni ba, daidai rufin asirin Ubangiji ina da abin da nake ci da iyali na dan musu duk wasu abubuwa, abin da Allah ya hore zan kawo ma, kai ma abin da Allah ya hore kar ka matsawa kanka, kar ka ce sai ka kama gida kaza, sai ka kama kaza, a'a, abin da daidai gwargwado abin da Allah ya hore ma je ka kawo. To shi saurayi a wannan lokacin yanayin yanda ya an tosaya mai, wallahi tallahi ko shi ne butulu bai isa ya zo ya kalli wannan sarkin nasa ba ya fara zagin shi.
Amma Alhaji Rabi, wasu masu sharhi da kuma lura da yadda abubuwan ke kai kawo a cikin gidajen iyali suna kallon ai sauwaƙa ma abubuwan hidindiman aure, musamman kan batun su sadaki da sauransu, yana ɗaya ma daga cikin abin da ke taɓarɓara ma zamantakewar auren, ya sa mazan ba sa riƙe auren da kimar da ya kamata, suke sakaci na ya kallon ai tun da ɗari ya ta iya kawo mace gida, bari kawai yana irin ɗari ɗari suna nan da yawa ƙasa, bari ta koran su yana kawo su.
Mm. Mm. Mm.
Yana ajiya shi ma ta ɓata mai da gobe ya ƙara sallaman ta. Ba gani arhan abin kan jawo zai iya haifar da irin wannan matsalolin?
To arha bai kawo taɓarɓarewar mu, arha bai kawo sakin aure. Dalilin da yasa haka, idan muka kalli iyayenmu gabaki za ga ai basu ma san matan ba ake ɗaurawa. Kuma an tashi kawowa bai wuce a kawo ƴar ƙwallo da wacece da waye da sauransu. Kuma haka muka taso muka ga iyayenmu, mun zo mun girma muka gansu, kuma har yanzu suna tare da junansu. Taɓarɓarewar tarbiyya ne wannan shi kuma. Idan ya zama da cewa ni ina da yaro namiji, ban ba shi kyakkyawan kulawa irin wadda na samu a wurin iyayena ba, to kaga dole shi ma zai zama bat. Amma in na ba shi kulawa, in na ba shi kulawa daidai gwargwado, to babu yanda za a yi ya je wani ya sauƙaƙa mai kuma ya zo ya zage shi. To rashin dai taɓarɓarewar tarbiyya, wannan taɓarɓarewar tarbiyya tana gada gagarumin gudunmawa wurin lalacewa aure, amma ba wai sauƙi yake kawo lalacewa aure ba. Saboda ni na taso gidanmu na ga tun ana sadaki ₦2,000, kuma har yau ba da aka taɓa kora ka ce je ki gidanku. To in ka ba da daidai gwargwado naka, ka ba da daidai gwargwadon tarbiyya, saurayi ne namiji ne ba shi tarbiyya, mace ce ba ta tarbiyya, to irin wannan kalubalen yana ana samun sauƙi a ciki. Ni na ba da tarbiyya, kai ka ba da tarbiyya, ka ba da tarbiyya, wannan ya ba da tarbiyya, wannan ya ba da tarbiyya, duniya ta gyara alaji. To amma in dai ya zama na cewa wannan zai ba da, wannan ba zai ba da ba, kuma zan gana shi in ba da gudunmawa, ai an ci gaba da tafiya a taɓarɓarewa kenan. To wannan shine kawai yake lalata aure, amma ba tsawwalawa ba.
Allah shi kyauta. Bari mu bai shi Alhaji Idris kafin je ga masu kallon mu da sauraron.